Sahih Bukhari hadisi 473, hakan na Muslim hadisi 749. Me hikimar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan nafila raka'a biyu kamar ya fara dogon sallah? Muhammad Usaimin nan ma ya sake cewa idan mutum ya zo zai kwanta ya bacci, duk lokacin da za ka kwanta, shedan yana maka kulli guda uku. A wata riwaya manzo Allah ya ce a goshinka nasiya zai zo ya ma kulli guda uku a goshinka, makwarkwadanka nan zai ma kulli guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi sai yake cewa idan ɗayan ku ya tashi a bacci ya farka, sai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kulli ɗaya sai ya kunce. A wata riwaya akan kaishuma, akan karan hancin ka shi ɗaya yake zuwa ya kwanta sai ma kulli guda uku nan. Idan ka tashi kai addu'a farkawa a bacci, kulli ɗaya sai ya kunce. Sannan idan ka yi alwala a lokacin da kake shakar ruwa face wannan kulli ɗaya ya kunce. Saura kulli nawa? Ɗaya. Wannan ɗayan idan ka tashi za ka fara sallah, to ɗayan sai ya kunce. Uthaymin anan sai yake cewa hikimar da ya sa kenan manzon Allah yake raka'a guda biyu kana saboda kullin shedan ya kunce da wuri, kar ya shiga doguwar sallah da kullin shedan, shedan ya dame shi a sallah. Amma yanzu kaga idan kai gajeru